Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da wani labari mai ban tausayi wanda ya faru a ƙasar Amurka a jihar Texas, inda wata uwa, ga dukkan alamu daidai da yadda labarin yake nuna da yanayin sunanta, 'yar asalin ƙasar Indiya ce, ba Amurkiya ce, 'yar asalin ƙasar Indiya mai suna wato Mary Rodriguez ma, wato Cindy Rodriguez. Cindy Rodriguez, ina ji wannan shine sunanta, Cindy Rodriguez. Wannan mata, abin takaici, a lokacin da iyaye mata aka san su da tsananin son 'ya'ya, uwa tana iya sadaukarwa, ta sadaukar da rayuwarta saboda ɗanta, kuma akan samu wasu irin 'ya'ya, wani ma ya zama ɗa ne da zai taso fanɗararre, amma uwa tana masifar son ɗanta a haka. To ita wannan ta an zarge ta, don har yanzu tuhuma ce, an zarge ta da kashe ɗanta, yaro ƙarami mai kimanin shekaru 6, tare da guduwa ƙasar India. Tare da guduwa ƙasar India. Sunan yaron ta Noel Rodriguez Alvarez. Yaro ne mai kimanin shekaru 6. Sai dai abin tambaya anan shine, laifi mai mata? Wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yaron yaro ne da yake mushawwa. Irin waɗannan yaran yara ne da suka cancanci wato tausayi da jin kai. Wato yaro ne aka haife shi irin ba a daidai ɗin nan ba, kamar da rahoton ya nuna, na fama da cutar rashin girma, waɗanda kawai suna nan a yanda suke, da matsalar ƙwaƙwalwa da matsalar hunhu da dai abubuwa. Sai dai abubuwa da suka haɗu suka cunkoso na buƙatar kashe kuɗaɗe. An zargi cewa ita wannan mata ta kawar da ɗanta ne domin ta huta daga ɗawainiyar kashe masa kuɗaɗe bisa jahilci da kafirci da rashin imani da ranar lahira. To shi kansa mijin nata akwai alamar tambaya, domin tare suka gudu da sauran 'ya'yansu. Wanda a jaridar USA Today ta wallafa cewa an gano gawar wani yaro mai shekaru 6 wanda ya ɗauki shekaru da ɓacewa. A hukumomi a jihar Texas sun gano kuma sun tabbatar da remains na shi Noel Rodriguez. An ce remains, kamar ƙasusuwansa da ƙwarangwal ɗinsa da abin da ya saura na ainihin wato jikinsa bayan ya raɓe ya zama ƙasa, wanda ya ɓata tun a shekara ta 2022. Kaga daga 2022, kamar a ƙarshen shekarar ne, wanda kamar da rahoton ya nuna, a shekarar ta 2023 bincike ya ƙara tsananta a kansa. Kenan yanzu ya samu kimanin shekaru 4 kenan, shekara da akalla dai shekaru 3 da rabi da ainihin rasa haƙiƙanin ina wannan yaro yake. Rahoton ya ambaci cewa an gano gawar Noel ne a lokacin wani bincike da aka yi, ta yadda aka yi tona wani rami a cikin gidan inda ake zargin shi wannan yaro sun rayu tare da iyayensa tun a baya. Ake zargin daga nan ne ake zaton an batar da shi wannan yaro. Kusan a iya binciken da suka yi bayan wato rayuwa a wannan gidan, ba a samu wani lokaci na ƙarshe da yaron ya ɗara wannan gida ba. Hakan ce ta sa zargi ya tsananta cewa akwai yiwuwar akwai gawarsa a gidan. To bayan tona wani rami a cikin gidan, sai aka gano shi wato daddagon jiki, wato gawar shi wannan yaro a wannan waje. Allah muku rahama. Gabanin mu ci gaba, a nan gurin zamu fahimci wani abu guda ɗaya. Abin da zamu fahimta shine, tare da zaluncin Amurka ga sauran ƙasashen duniya, to amma a cikin ƙasa tana iya ƙoƙari wajen ba wa mutane muhimmanci. Yanzu wannan yaro an ce taɓa taɓa ne, yana fama da cuta ta kamar irin su shan inna, zamu iya fassara da Hausa, wanda baya ɗaya daga cikin mutane masu muhimmanci a cikin mutane, amma gwamnati tana sa ido a kansa. Har gashi yanzu da ba a gan shi ba, hukumomin FBI sun tsananta bincike, hatta lokacinsa na ƙarshe sai da aka gano gurin da daga nan gurin lokacinsa bai ƙaru ba, wanda hakan yana cewa Amurka ta sa tsaro a ko'ina a cikin ƙasar, kuma in aka yi niyyar bincike akan kowa, za a iya yin bincike cikin sauƙi. Ba a ƙyale lamarin wannan mata ba, sai da aka yi ƙoƙari aka ainihin wato ko bankaɗo rashin gaske da ta aikata. To ita tun a shekara ta 2023, kamar da rahoton ya nuna, a ƙarshen shekarar da ta fahimci bincike ya fara tsayi, ta fara tsinta kanta a damuwar akwai yiwuwar bincike zai kai ga a gano wani abu tare da ita. An ce daga nan ta tsere tare da yaransu. Tun bayan da ta haifi yara 'yan biyu, an gansu a asibiti. Wannan kuwa ya faru ne a ƙarshen watan Oktoban shekara ta 2022, aka ganta tare da su waɗannan jarirai ta haifa da kuma shi kansa wannan yaro Noel, ta je asibitin da shi. To daga wannan lokacin ba a ƙara ganin shi wannan yaro ba. Ba ƙara gani ba. A shekara ta 2023, lokacin da bincike ya taso, 'yan sanda sun fara ziyartar gidanta a watan March na shekara 2023 domin yin bincike game da ainihin wato shi wannan yaro. Bisa yadda hukumar kula da Wato ma'aikata ce ta musamman Amurka take kula da iyali, ita ta sa FBI ta fara wannan bincike. FBI ta tambaye ta game da shi wannan yaro yana ina, ina Noel yake, sai ta ba su amsa da cewa Noel yana wajen dangin mahaifinsa. A taƙaice ta kai shi ɓangaren mahaifinsa. Wannan ita ce amsa da ta ba su suka rubuta. Bayan kammala 'yan tambayoyi da suka yi mata duka da kwanaki 2, sai aka nemi Noel, aka nemi ita Cindy ta gudu, aka neme ta aka rasa, da ita da 'ya'yanta gaba ɗaya, yaran su shida, har da waɗannan jarirai biyu da ta haifa, ta gudu ta tsere ƙasar India. Jami'an FBI na ci gaba da bibiyar lamarinta, amma ba same ta a cikin ƙasar America ba, ta cikin jihar Texas, ba ta cikin kowace jiha daga cikin jihohin Amurka. Bayan tsananta bincike a gano cewa Cindy tare da 'ya'yanta, Cindy Rodriguez ta gudu da tare da 'ya'yanta zuwa ƙasar India. Nan fa ta ba da wato sammaci har a ƙasar India din, inda aka kamo Cindy aka da ita ƙasar Amurka, wato jihar Texas. A nan ne aka fara gurfanar da ita a kotu, aka fara mata tambaye-tambaye tare da tuhume-tuhume. Tuhuma ta farko da aka fara mata, yi wa FBI ƙarya. Wannan hujja ce mai ƙarfi da FBI ta kama ta da shi. Shine wato wannan ya faru ne shekara ta 2025 nan da ta gabata. A shekarar ne aka dawo da ita, aka kuma fara yin mata shari'a. An tuhume ta da bada wato amsa ta ƙarya ga hukumar FBI cewa ta ce yana ɓangaren mahaifinsa. Ta kawo shaida da take tabbatar da yana can. Kawo ta hujja da take karfafar abin da ta faɗa ba, wanda haka ya tabbatar da cewa an batar da Noel ne. To fa tun daga lokacin aka fara tuhumar ta da cewa akwai yiwuwar ta kashe shi wannan yaro. To ƙarshe dai a waɗannan kwanakin bincike kai ga wato gano shi gidan da suka rayu, wanda a ciki aka ga wato da daga ƙasusuwa da shi wannan mutum. Bayan bincike ya tabbatar da cewa bai ɗara wajen ba kamar da muka ambata muku a baya. Wala Allah matsin lamba ma zai isa ta faɗi amsa. To amma rahoton bai faɗi cewa ita ce ta ce ta kashe shi ta sa shi a wajen ba. Kawai dai an tsananta bincike. Bayan tsananta bincike na FBI suka gano kasusuwan sa da gawarsa a cikin wannan gida. Da haka yanzu zargi ya rage na cewa shin kashe shi ta yi ko kuwa mutuwa ta yi ta ɓoye. Hankali ba zai ɗauki cewa ya mutu ta ɓoye ba, domin a ɗabi'a idan mutum ya mutu hakan nan akan sanar da jama'a. Ba ta sanar da kowa mutuwarsa ba. Sannan da FBI suka tambaye ta cewa ta yana wajen dangin mahaifinsa. Sannan ba a yi masa jana'iza irin wacce ake wa ɗan adam in ya mutu ba. Misali in Kirista ne, a yi kamar dai sanar da jama'a a yi masa jana'iza yadda aka tanada. In Hindu ne ma, ta ƙone shi kamar da addinin su ya tanada. Sai aka ƙoƙari aka binne shi a cikin wani rami. Wannan ya ƙarfafa cewa kawar da shi ta yi da gangan. Da haka tuhumomi guda uku ne kotu take mata. Tuhuma ta farko, in ka ɗauke tuhumar yin ƙarya a cikin labarin, wato na ɗaya akwai keta haƙƙin ɗan adam. Na biyu, ƙin ba da kulawa ga yaro mai tsananin buƙatar a bashi kulawa wanda yake ɗauke da cututtuka. Na uku shine zargin kisan kai. Waɗannan su ne manyan tuhume-tuhume da ake wa ita wannan mata Cindy Rodriguez, mahaifiyar wani yaro mai suna Noel Rodriguez, wanda yake fama da cutar shan inna, cutar da ta sa ya zama to irin mutum rabi mutum rabi ba mutum ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika a cikin wannan labari akwai darasi mai girma ga irin iyayen da irin wannan jarabawa take samun su. Idan Allah ya jarrabi mutum da ɗa irin wannan wanda yake shagidadde irin wannan, wanda ba cikakken ɗa ba, wanda yake da cututtuka irin waɗannan, ba shakka jarrabawa ce mai girma. Kamar da aka ce ta gajiya ne wajen ɗaukar nauyin magani, tana ganin ba za ta iya ba, shi yasa ta yi ƙoƙari ta kawar da shi. Wannan kuskure ne. Yana da matuƙar kyau idan an jarrabi mutum da irin wannan, idan ya gajiya, ya bi hanyoyi wanda zai iya ainihin ƙoƙarin ɗaukar wannan nauyi tare da tallafin dangi da sauran 'yan uwa. Idan duk mutum ya gagara, zai iya kai abin ga hukuma. Amma tunani irin wannan na kawar da ɗan adam yana ɗaya daga cikin wato miyagun ayyuka, musamman idan ka duba a ce wai uwa ita ce za ta iya waɗa haka. Shin akwai laifin da ɗan adam zai wa zuriyarsa da familinsa irin wannan? Babu laifin da wani zai wa danginsa sama da ya aikata masa irin wannan. Daga cikin darasin da za mu ɗauka, yana da kyau mutum ya addu'a akan zuriyarsa. Kamar da kake roƙon Allah shirya ma zuriya, yana da kyau ka roƙi Allah ya ba su lafiya. Kai, yana da kyau ka riƙa roƙon Allah ya baka lafiyayyin 'ya'ya. Ka roƙi Allah ya baka lafiyayyin 'ya'ya. Da haka irin waɗannan 'ya'yan suna nan a cikin al'umma. Duk uban da aka jarraba da ɗako mai irin wannan, to abu mafi kyau da ya zauna yana irin waɗannan abubuwa, to ya ƙoƙari na ɗaya da ya kyautata mu'amala da ɗan. Na biyu, ya yi addu'a. Idan ciwon nan na warkewa ne, Allah ka bayar nan lafiya. Idan ba alheri a tattare da rayuwarsa, Allah ya ɗauke shi. Allah ya ɗauke shi ya huta, al'umma ya su ma dangi su huta. To amma a yi ƙoƙarin kawar da shi ta wata hanya, ba shakka zai shiga cikin jerin waɗanda Allah zai tasa ranar alƙiyama a tambaye shi a ce bi ayi zambin qutilat. Kuma wannan uwa tana da alhakin kisa na zalunci, kisan gilla, kisa na tozarta dangi, kisa na tozarta jinin kai, kisa na tozarta zumunci.
A ce uwa ce ta wa ɗanta irin wannan, ba shakka tana da cikakken alhakin kisan kai a gaban Ubangiji Subhanahu Wataala, kuma ta cancanci uquba game da abin da ta aikata. Ɗaya daga cikin darasin da zamu ɗauka, daidai da yadda rahoton ya nuna, ta dogara da magani ne, bata mai da hankali wajen janibin addu'a ba. Don da aka jaraba da wata musiba, kai ya ce zai dogara da asibiti kadai. Yana da kyau a yawaita addu'a. Irin waɗannan yara yana da kyau a tsananta yi musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, a da wasu magungunan, domin wani lokacin zaka samu matsalar wato ba physical disease bace ba, spiritual disease ce, tana buƙatar malaman da suke da alaka da ruhi, ma'ana masana abin da ya shafi shedanu da wasu abubuwa makamantan wannan, da abin da kuma wataƙila maganin sa baya nan baya can, kawai na buƙatar mayar da al'amari ga Allah Subhanahu wata'ala. Wannan kuma koda ba ga musulmi ba, Allah ba wanda zai roƙe shi bai amsa masa ba. Amma yujibul mudarra idza da'ahu wa yashufu su'a wa yaj'alukum khulafa. Na iya amfani da wannan damar wajen kiran hukumomi akan samar da gidaje na musamman domin kula da irin waɗannan. Haka zalika yana da matuƙar kyau gwamnati ta sahale magunguna, ko da ke wannan tabbataccen abu ne. Misali anan masu cutar sikila, asma, muna ganin magungunan suna sauƙi, akwai tallafi na musamman. Ko da gwamnati ta ce ta cire tallafi, to bai kamata a cire tallafi na cututtuka na musamman irin waɗannan ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.